To muna tafa da dukkanin waɗanda.
Amurka da Koriya ta Kudu sun gudanar da atisayen harba bama-bamai na haɗin gwiwa domin mayar da martani ga gwajin makami mai linzami na farko da Koriya ta Arewa ta yi a sararin samaniyar Japan cikin shekaru 5. Irin jiniyar da motocin jami'an tsaro suka riƙa yi kenan a Japan bayan harba makamin. Shugabannin haɗin gwiwar dakarun Koriya ta Kudu sun ce atisayen ya nuna cewa Koriya ta Kudu da Amurka a shirye suke wajen mayar da martani akan duk wata barazana daga Koriya ta Arewa. Tuni ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da matakin Koriya ta Arewa na harba makamai masu linzamin. Shugaban 'yan sandan yankin na Indonesia da aka samu turmama suka mutu a ranar Asabar ya nemi afuwa akan afkuwar lamarin. Nico Afinta ya ce bai ji daɗi da afkuwar lamarin ba, sannan ya ce
Dama dai a faɗin mai na haɗin gwiwa domin mayar da martani ga gwajin makami mai linzami na farko da Koriya ta Arewa ta yi a sararin samaniyar Japan cikin shekaru 5. Kasashe da dama dai a faɗin duniya sun yi kakkausan suka da harba makamin da Koriya ta Arewa ta yi. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Sa'o'i kaɗan bayan harba makami mai linzami da Koriya ta Arewa ta yi, tuni Amurka da Koriya ta Kudu suka mayar da martani ta hanyar atisayen soji na haɗin gwiwa. A Tokyo mutane na ci gaba da harkokinsu amma cikin yanayi na kukan jiniya da saƙon gargaɗin harin da Koriya ta Arewa ta kai a tasoshin ruwa da na jiragen ƙasa. Rundunar sojan Koriya ta Kudu ta fitar da wata sanarwa inda ta ce atisayen ya nuna aniyarsu ta mayar da martani mai tsauri ga duk wata barazana daga Arewa. Wani jirgin yaƙin Koriya ta Kudu ya harba bama-bamai guda biyu na zahiri a wani tsibirin da ke gabar tekun da ake kira Yellow Sea. Ministan tsaron Japan ya ce ba za su jingina duk wata dama ba ta mayar da martani, kuma za su yanke hukunci kan matakin da ya kamata su ɗauka kan duk wani gwaji nan gaba.
こうした状況を踏まえ、いわゆる反撃能力も含め、
Ya ce a dangane da wannan yanayin za mu ci gaba da yin nazarin dukkanin zaɓin da muke da shi, ciki har da ƙarfin tunkara har-hare, kuma ba za mu kawar da wani abu ba yayin da muke ci gaba da yin aiki don ƙarfafa ƙarfinmu na tsaro.
今後とも防衛力の抜本的な強化を。
Hukumar tsaron Koriya ta Kudu ta bayyana gwajin makamin a matsayin wata babbar tsokana. Pyongyang dai ta ƙara ƙaimi kan ayyukanta na soji tun bayan da shugaba Biden ya hau kan mulki. Kuma rahotannin leƙen asiri sun nuna cewa tana shirin gwajin wani makamin nukiliya, wani abin da bata yi ba tun shekarar 2017.
Rahoton Awal Ahmad Janyau. To a Najeriya, kamfanin mai na ƙasar NNPC ya bayyana samun gagarumin ribar da ya ce bai taɓa samun irin ta ba a 'yan shekarun da suka gabata. Shugaban kamfanin Mele Kyari ya faɗa wa BBC cewa a bana sun samu ribar naira biliyan 674 biyo bayan asarar da suka tafka a baya. To amma ya ce ba don fasa bututun man da ake yi ba da ribar ta ma fa haka. Ga ƙarin bayanin da yawa Jabir Mustapha Sambo.
Tafiya ta canza wannan kamfanin daga asaran naira biliyan 803 a 2018 zuwa yanzu halin da muke ciki, aka samu canjin yanayi da aka rage asaran da ake yi, aka rage kuɗaɗen da ake kashe akan wuraren da bai kamata a yi ba da can. Yau kamfanin ta ci riban biliyan 670. Kaga gagaruman canji ne kuma amfani ke kasa.
Menene sirrin wannan nasara da kace kun samu?
Na farko, mun fahimci cewa akwai yadda muke saya kayayyaki da sauransu da ayyuka da kuma wanda muke aikin kasuwanci tare da su, muka sa sare-sare da ya tabbatar cewa wannan abin da muke saye da kudade masu yawa mun rage wannan kuɗin da ake sayan su. Na biyu, akwai zahirin ganin abubuwan da ake yi. Misali, mun sa system na kwamfuta kala-kala wanda da sa can ba mu kai su wannan iyakan ba. So ya kasance cewa duk abin da ake a kamfanin nan muna gani, muna da fahimtar shi.
A koda yaushe kuna kukan masu fasa bututun mai na ja muku asara gagaruma, watakila ma da abin da za ku samu ya zarta haka. Za a ce kuna cizon yatsa kenan tunda kun gaza magance wannan matsala.
Wato hukumomin tsaro na kasa muna musu godiya, sun yi iya ayyuka mara iyaka, kone-konen wayannan inda ake mana banna, kame mutane mara iyaka. Banda haka su ba mu dama mu jama mu yi gyare-gyaren ayyukan da bannan da aka yi mana. Kaga tsari na farko kenan. Na biyu, muka shigo da 'yan kwangila wanda suka san wannan yanayin da ake ciki, wanda Kowa ya san cewa idan baka san local environment ba, ka iya yi kai wasu ayyuka. Mun sa tsare-tsare da yadda yanzu halin da ake ciki yanzu, duk abin da ake yi muna da kamarori, kuma muna amfani da wannan dama muke aiki da hukumomin tsaro, mu gaya musu ga inda ake banna, ga inda ba a yi da sauransu. Saboda haka idan wannan tsare-tsare suka kara dawwama, mun san cewa wannan kamfani za ta ci riba fiye da wannan. Mun san cewa kamfani ta fi ƙarfin wannan.
Ana maganar za ku sake cika lalita ku da kuɗaɗe saboda yaƙin Ukraine da ya sa ƙasashen Turai suka mai da hankali, wato ganin sun riƙa sayan gas daga Najeriya. Ina aka kwana?
Akwai layukan da muke yi zuwa wasu ƙasashe. Misali, akwai layin da za mu ɗauko daga Brass har zuwa Morocco, zai shiga ƙasashe wajen 11 kamun ta isa Morocco, daga nan ta ƙetare zuwa Turai. Akwai kuma wanda dama da wanda aka daɗe aka fara amma ba kammala ba, a kammala ba, shi ma an ɗauko layi daga wannan hanyar da aka ɗauko daga Kaduna zuwa Kano, sai a miƙe shi ya shigo zuwa Algeria, shi kuma ya ƙetare zuwa cikin Europe. A ƙarshe da nan zuwa shekara 3 zuwa 4 wannan kasan za ta zama fitacce a cikin harkan gas, kuma na mun tabbatar cewa.
To amma GMD, kuna ta maganar ku kun samu gagarumar kuma kun ci wannan kamfan na talakawa ne, su kuma talakawan sai kuka suke yi cewa gas yana ta ƙara tsada, tsadar da ba taɓa ganin irin ta ba ma kamar bana.
Kilan da lokaci lokaci zan ɗauke ku zau gama inda ake wannan abubuwa. Salo ta canza, akwai tsare-tsare da ake yanzu nan domin a tabbatar cewa wannan gasin ta shigo cikin ƙasa, kuma samu tsarin da za a tabbatar cewa zai shiga hannun talaka. Idan aka kara yawan su da kuma yawan gas din, dama haka kasuwanci yake, kaya suka yi yawa, farashi za ta sauka.
Malam Mele Kyari kenan, shugaban kamfanin mai na NNPC a Najeriya, a hirarsa da Jabir Mustapha Sambo. Daga batun tattalin arziki sai kuma na ibtila'i duka dai a Najeriya, inda ɗaruruwan mutane suka rasa matsugunansu sakamakon wata gagarumar ambaliya a garin Lokoja da ke jihar Kogi. Tumbatsar kogunan Kwara da na Benue ce ta haddasa wannan ambaliya da baya ga rusa gidaje ta kuma kawo cikas ga zirga-zirgar motoci a tsakanin garin na Lokoja da kuma Abuja, babban birnin tarayya. Daga Abujan ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
A garin na Lakwaja a wannan karo ma dai ana iya cewa ruwa ya yi gyaran da ya saba yi shekaru aro-aro. Bayan da kogunan Kwara da na Benue suka cika makil suka tumbatsa. Hakilu Alasan, wani mazaunin garin na Lakwaja, na cewa.
Ina Lakwaja ne Kogi. Wallahi ruwan nan ya yi mana ta'adi. Sai gidan yara na da na gida wanda ya cinye gida 12 ya cinye mana. Akwai gidan biredin mu guda biyu wanda ruwa ya cinye banda gida 12.
Ina jama'a suke yanzu?
Mace 12 ce banda nawa, masu aure wanda duk na yara na ne wanda suka zo gida gaba ɗaya. Da su da yaran su wajen yaro 60 ne. Duk sun bar mazan su sun zo gida na kawai muna tare mu kwana.
Yaya fita hanya wajen wucewa?
Kwatatin nan hanya ya rufe, ana samun wuce amma dai za a yi kaman a cikin haka kafin a wuce wani awa 3. Bai riƙa rabin wuce sai dai babba. Babban ma sai an mata jagoran mutum ya shiga gaba yana ji. Saboda ruwa kai kaman kwana 10 yanzu nan. Wallahi an shiga mawucin hali wallahi. Matsaloli ya yi yawa.
Me ya haddasa haka?
Ruwa ne ambaliyar aka buɗe dam dam ɗin nan. Shi ne ya zo ya cika gidan mutane. Gidan mutane abin da ya tayi ba da shaji kawai. Mutum ba zai iya lissawa ba. Akalla zai kai kamar 5,000 gidan mutane kawai. Cikin garin na Kwaja ne banda ƙauyuka.
Kamar ya abinci ya kasance a gonaki?
Ko wallahi babu abinci a gonakai, duka ruwa halin. Duk gaba ɗaya babu. Ba gida ba abinci. Shinkafa wata ta isa yin kayan ruwa ce.
Zuwa yanzu akwai wani tallafi da jama'a ke samu?
Wallahi da yanzu ba wanda ya ba da tallafi ko da mudu ɗaya ne.
Ta ɓangaren zirga-zirgar motoci lamarin ya kacame, ganin cewa hanyar na ɗaya daga cikin manyan hanyoyi mafi fuskantar zirga-zirga a Najeriya, kuma yadda ko kumandan Steven Dwalon na hukumar kare haɗurra ta Najeriya a jihar ta Kogi ke cewa.
Ambaliyar ruwa gaskiya ya kawo ɗan cikas ga zirga-zirgar motoci domin ya ɗan rufe gefen hanya. Kasan ruwan kuma ya hau har bisa kan hanya. To motocin suna tafiya a hankali. To saboda kasan express ne kuma an samu lane ɗaya, to kaga dole ne a samu motoci sun yawa saboda ba a tafiya da sauri ba. Abin da ya fi damun mu ma, mun samu yawan bacewan motoci a cikin wannan lane ɗin, kuma ƙarshen da sai ka ga lane ɗaya kada yake wucewa, wanda suke shigowa ta Lokoja sai ka ga an ɗan tare su don masu fita su samu wucewa. In sun wuce sai a sake tayar da su kuma masu shigan Lokoja shiga. Akwai motoci da yawa yanzu hakan nan. Akwai tankan mai da ya ɓaci a ta farko-farko gefen ta Koton Karfe, kuma ya ɓaci a kan hanya ne, kuma yana da mai a ciki, shi ma ya kara Mana matsala zirga-zirgar motoci.
Kamar yanzu ana samun motoci kamar nawa wa'anda.